Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na musamman na wato ma'aurata a Ramadan. Kamar yadda aka sani, wato shirin ma'aurata a Ramadan shiri ne wanda muke tattauna da Sheka, na iya cewa Dakta ma ko Farfesa.
Yar buzu ce.
Malama Fatima Nabulusi Bako MFR, wato malama ta sallah, wadda muke tattaunawa take ba da shawarwari da kuma tsare-tsare na yadda ma'aurata za su kasance musamman a wannan wata mai albarka na Ramadan. Kamar yadda kuka kalla a makon da ya gabata, mun tattauna da ita har ta ba da shawarwari akan hanyoyi da ma'aurata za su bi da kuma tanadin da ya kamata a ce sun yi daga ɓangaren mace da kuma miji kafin zuwan watan azumin Ramadan. Yanzu ga mu a cikin watan, sai mu ji ya ya kamata a ce ma'aurata sun tsara abubuwansu na ɓangaren ibada da dukkanin abubuwa a cikin watan azumi. Malama, ga ki ga masu kallo, sai ki sallama a gare su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To wa alaiki salam wa rahmatullah. Malama, bayan shawarwari da kika bayar a makon da ya gabata dangane da shiri ko tanadi da ma'aurata ya kamata su yi kafin gabatowar watan azumi daga ɓangaren mace da kuma miji. Yanzu ga mu a Ramadan, yaya yanayin ibada, mu'amalar auratayya za ta kasance a wannan wata mai albarka?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yan uwa masu kallon mu a wannan gidan TV na mai farin jini, to muna ƙare muku maraba da Ramadan. Yawwa. To abinda Malam Abubakar ka tambaya dangane da ma'aurata, abinda ake so a same su na farko, dole ne na sani sai ma musamman yara masu auren gab da Ramadana, muna nuna musu tsare-tsaren da za a shige su da abin da ya kamata, domin aure ibada ne.
Na'am.
Akwai abubuwa da suka aka tare da aure a watan Ramadana ga ma'aurata, kuma akwai abin da ake so a kiyaye wasa.
Na'am.
Kafin mu je da komai, idan har auren ya kasance irin sababbin amaren nan ne, farkon shiga Ramadana ne, dole suna buƙatar bayanin dokoki masu kyau.
Na'am.
Domin ana cewa ta'arifillah, wato ka sani Allah, ma'ana tun kafin ka san ka shiga al'amari ka san Allah dokokinsa.
Na'am.
Ka gani? Ka san Allah dokokinsa. Me dokar, me sanin Allah? Ka san yanda Allah yake. Shine nan zaka yi abusa ka annaka tarallah fa illam takun tarallah fa inna Allah yarak. Duk abin da mu ya zaki ke ma'auriya da kai mai aure, ku yi aiki kamar Allah yana ganin ku. In ku ba ku ganin Allah, shi Allah yana ganin ku.
Tabbas.
Wannan shine mataki na farko da nake so ma'aurata sa a ransu. Tsoron Allah.
Na'am.
Su fara kiyaye dokokin Allah a cikin zamantakewar su aure. Dan wanda aka fara samu ƙyangyamar ta kafa a kai, to ba a kallon kowa a cikin zamanin sai Allah. Za ku ga an yi aure lokacin da farko a zuwa da tambayoyi, an samu matsala ko yaya abu ya kai, ni ban sani ba ne, kaza kaza, to kul ɗinka. Ko ji aka kama aure aka waye gari zai tashin azumi, tashin Ramadan, to ka sani fa akwai doka mai ƙarfi a kanka.
Na'am.
Ana so dukkanin ma'aurata ku sani cewa kafin kusowantowa alfijir ku da lokuta ku nisanci iyali, ma'ana a ɗan nisanci shimfiɗa, tun da su yara ne, kusan abu ne kamar wuta da auduga ne.
Na'am.
To sai a ɗan yi ƙoƙari a nisanta, in ma lalle kuna kan shimfiɗa ɗaya ne, tun daga huɗu a gindaya matasai masu ƙarfi a tsakani.
Na'am.
Kada ma a ce an raɓi juna. In ku da halin wani ɗakin ma, to lokacin nan dama a yi ƙoƙari a ɗan matsa kusa da juna, saboda kar i zama cewar an samu wani abu ya biyo baya.
Na'am.
Akwai wanda ta min tambaya an goce duk sanda da ya zo akwai sai su fara kuka da juna kamar aka wata duniya. Shi tashi ta wata kuka, ta tashi yana kukan wai da ba kafin a sha ruwa, suna bakin cikin dan wani lokacin da suka nace haka shi ya fi muku sauƙi. Domin idan ka yadda ka san wannan, tunda ka san dokar Allah, an gaya maka duk wanda ya kusanci iyalinsa cikin watan Ramadan ko yayi abin da har ya fidda a yi afuwa wannan nauyi kai fidda mani, to akwai azumi a kansa na dokar Allah guda 60 da kuma guda ɗaya zai rama shi.
Na'am.
Wannan 60 ɗin kafara ce da aka ɗora maka, kuma wannan guda ɗaya za ka rama shi. In ma ciyarwar kai ka fitar da mutane aka fitar, in ma ɗan tabawan kai ne, sai dai kai azumin nan guda ɗaya sai ka rama shi a mahallinsa. To yaushe kai kawo kuma ba daraja gurin Allah kayi, amma kana kayi na zama mai kare dokar Allah ne, sai dai kuma ka cika Ka zama kai kuma mumini.
Mm.
To don haka tun daga lokacin sai a ɗauki matakan za a yi, kuma sai a guji abin da zai jawo wata sha'awa a cikin Ramadan ɗin da rana.
Na'am.
Sai a yi abubuwan da matakan da ba za su zo ba.
Mm.
A kiyaye kallace-kallace Ramadan.
Mm. Mm.
Kallo, a baiwa ido haƙƙinsa a na kallon Alƙur'ani.
Na'am.
A baiwa kunne haƙƙinsa na sauraron Alƙur'ani.
Mm.
A ɓata lokaci gurin samun kyakkyawan rubutun da za ka samu gurin Allah.
Na'am.
Domin kowane motsi naku akwai mala'iku guda biyu waɗanda Allah ya ajiye su, waɗanda su ko ba wani furci za ka yi ma alfazmin da ƙauli ila dahira qibun atid sadaqallahu azim.
Mm. Na'am.
Babu wani furci da za ka yi face akwai waɗannan mala'ikun guda biyu wanda za su ɗora da aikin gurin Allah.
Mm. Mm.
Sai ya zama da kun ɗauki matakai na sanya Allah a cikin zuciyarku da kuma sanin wannan wata duk abin da kai a cikinsa kana samun gwaggwaɓan sakamako.
Mm. Na'am.
Gwaggwaɓan sakamako. Shi sa ake cewa ma ya ba alkhairi, wato ya kai mai gaggawa yin alkhairi to ka yi ƙoƙari ka yi shi, ya kai mai nufin yin sharri ka kame, saboda dokar Allah ce mai ƙarfi a wurin.
Na'am.
Saboda Ramadana ya sha bamban da komai tun daga yanayinsa, kusan wata baiwa ta Allah a yanzu nan mun fara jin motsin to wasu hasa hasa ɗinsa a jikin kaka ba jin yanayi. To ina kuma da an shiga cikin sa tsindim. Da haka nake ba wa ma'aurata shawara wayannan matakan, saboda mun fi tunanin ga matasan nan, matasan auren shekara 5 zuwa 3 4 nan da zo 1 ɗin nan da sauransu, su ake kallon wannan dokokin.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Da haka dokar Allah kuma ruwanta da ko yaro in dai an balaga hukunci ɗaya ne wurin Allah subhanahu wataala. Ko mutumin da ya saba saba Allah, kamar yanzu ta kaza ce hannuna, duk wacce aka saba a rubutu a goge, a rubutu a goge, da wacce ba a rubuta komai a kanta, ya hasken su yake ba ɗaya suke ba.
Mm. Mm. Mm.
Haka wanda yake yawanta zunubi yana samu yana gafara wurin Allah, eh ana goge masa, amma ba za su taɓa zama ɗaya da wanda yake kiyaye dokar Allah ba ya shiga, ba su zama ɗaya ba.
Baya yi ba. Na'am. Mm.
Don haka wa'annan matakan da su a fara karanta su, a saka tsoron Allah.
Na'am.
In an sa tsoron Allah sai an matakan da za su kawo abin da zai kawo alkhairi a ciki. Duk sanda kuka mai da gidanku da wurin kallon ku jin wa'azi ne ko kuma abubuwan da suka shafi wato wannan kawo amfani, don ka kalli abin da yake kawo ko ya girki a watan Ramadana, ko ka ji hira da take cewa ta kawo wani abu ne na kawo matsala, ko kuma ka kalli waɗanda suke ba da gudunmawa ko karatu alƙur'ani ko abu, duk babu laifi.
Mm. Musamman na mm.
Abin da ake gudu, abin da zai sa ka ɓata lokacinka, wanda an ce wannan cikin Ramadana kowane ice alhasnatu ice bi ashra, ice kowane abu da kai gwada akwai lada 10, ice kai hata kai 700 ba, to cikin Ramadana abin da ke so ya fice haka.
Mm. Na'am.
Domin duk wani abu da kai Allah na riɓanya shi, na riɓanya shi. Farkon sa rahama ne, tsakiyar sa gafara ce, a can sa yanci ne.
Mm.
Yanzu 10 farko rahamar Allah kawai yake saukowa, rahama rahama. To kai ka saba Allah, ka sare da rahama Allah, sai kuma gafarta zunubinsa.
Mm.
Kai ana gafarta zunubin ko kana ƙara tura wani, ka sare Allah zai gafarta maka. Ƙarshen sa ƴantawa ne daga wuta, ana ƴanta zo ko ƙara kai kanka cikin wuta, ka sa ranka da ƴanci gurin Allah. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda Ramadana izo har ya ƙare mai aikin da aka yafa mai zunubansa aka wanke sa ba da aljanna ba, to in ya mutu shi wuta ba zai fita ba har abada.
Mm.
Da wanda yake da uwa da uba har ya mutu har Allah ya masa azaba sa shi a wuta, bai yi aiki, bai yi wani, bai yi bai su ta samu wata damuwa ba da suka ce Allah ka ji kanwa, domin uwa da uba in sun ce Allah ka ji kanwa ne, Allah ya gafarta masa, Allah ya alƙawarin gafarta masa daga ciki.
Na'am. Mm.
Da kuma wanda aka ce manzon Allah bai ji sallallahu alaihi wasallam ba, wayanda uku suka shiga wuta, Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce ya amsa addu'a cewa an sun shiga kar Allah ya fidda su, sai ya ce amin.
Sallallahu alaihi
To waɗannan abubuwa mun kalla, Ramadana wani wata ne mai tsafta, wata ne mai tattali, wata ne mai nutsuwa, kuma wata ne mai ci da ƙoshi.
Mm.
Wallahi wani Abubakar ni ban taɓa jin daɗin abincin ƙoshi wata Ramadana, har ga Allah. In ji daɗin abinci, in ji shi a bakina, to sai wata Ramadana.
Mm.
To ga haka ma'aurata sai a fara dubo ina matakai.
Na'am. Mm. To, masu kallo, kada ku manta, shirin ma'aurata Ramadan kuke kallo wanda muke tattauna da sai da Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato Malama ta Sallah. Shin wato me ya kamata ma'aurata su kasance, musamman waɗanda suke sababbi da waɗanda aka ɗaura aure su kwana ɗaya kafin azumi ko kwana biyu ko sati ɗaya ko wata ɗaya ko da sauransu dai. Za mu karɓi saƙo sai mu ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Fatima Lawan Ali Ishaq Abubakar, wacce aka fi sani da ta Sallah Nabulisi Bako MFR.
Ku ci gaba da sauraron wannan tasha tamu mai albarka, shine za wato Matashiya TV, tare da shirye-shirye watan Ramadana wanda za mu kawo muku don tabbatar muku da gyaruwar gidan auren ku da zama da jin daɗi da kuma cika ibadu. Wannan matashiya tamu wato tana ƙunshe da abubuwa waɗanda suke kare gyare-gyaren aure. Ku rubi shirye-shiryen da za ku ga cikin watan Ramadana, wanda idan kika bi shi zai ba ki kyakkyawan zama da mijinki, zai kawo miki tsari a rayuwarki, kai ma zai kama kyakkyawan zama da iyalinka, zai kawo kusanci da Allah subhanahu wataala. A ci gaba da bin wannan tasha tamu, muna fata wannan gidan TV namu a ci gaba da yi masa addu'a, Allah ya ƙarfafa gwiwa kuma Allah ya gyara ƙasar mai kawo mana kwanciyar hankali da jin daɗi da cika watan Ramadana da samun karɓuwa gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana kamar da Ubangiji ke cewa as-sawmu li wa ana ajzi bi, azumi na wani ko ne sakamakon shi. Da haka kun ga sakamakon azumi ya fi ƙarfin komai, da haka ko abu kika yi na kafara da ake biya rana da kiyama, ba a ɗaukar azumi a biya shi saboda darajarsa da girman sa. Haka ki kiyaye azumin ki, ki kiyaye bakin ki, ki kiyaye sallar ki, ki sami yarda Allah. Matashiya TV ta ku ce a koda yaushe, a tamu ce ta ku ce. Ubangiji Allah amsa mana, ya tabbatar da alkhairin da muke nema a ciki. Allah ya sa mu dace. Ramadan Karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Masu kallo, assalamu alaikum. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim. Ku kasance da Matashiya TV a cikin sabon shiri na musamman, wato Ma'aurata a Ramadan. Shiri ne wanda ya ɗauko al'amuran rayuwar ma'aurata a watan azumi. Za mu dinga tattaunawa da Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato Malama ta Sallah, a cikin wannan wata mai albarka domin baiwa ma'aurata shawarwari ta yadda za su gudanar da rayuwar aurensu a watan Ramadan, tun daga farkonsa, tsakiyarsa da kuma ƙarshensa har zuwa lokacin sallah. Kada ku manta, sunan shirin Ma'aurata a Ramadan. Ma'aurata a Ramadan a shafukanmu na Facebook da YouTube mai suna Matashiya TV. Ramadan Mubarak. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To malama, kamar yadda kika ba da shawarwari cewar a kusanci, a ɗan nisanci juna da sauransu, a wane lokaci ya kamata ma'aurata su kusanci juna a watan azumin Ramadan? Shin kowane lokaci ne ko kuma akwai wani lokaci da ya kamata a ce sun nisanci juna, akwai wani lokacin kuma da za su iya yin mu'amalar su ko dukkanin abin da suke buƙata?
Allahu akbar. Magabata sun wuce suka sha haƙuri.
Na'am.
Ai farkon zuwan musulunci gaba ɗaya sai aka hana ba kusanta iyali. Ina ba ne ka ba mai zuwa gurin matarsa.
Na'am.
To sai aka dinga samu ɗan a tashi aka ɗan dai gaba annabi, sai aka ɗan samu suna dai wa a ɗan je. To ana nan sai aka samu wani babban sahabi aka ta kasance a kansa.
Na'am.
To ana nan sai aya ta sauka. Nan da sai Idris ya ce ya Rasulullah, ya ce to kai in kai ne ma an gafarta. Ya ce an muku izini ku kusanci iyalinku har lokacin da aka tantance dare.
Na'am.
To lokacin nan sai suka ta ɗan ƙoƙarin aka kiyaye lokutan. To yana daga cikin shawarar da nake fara bayarwa ga ma'aurata, in dai aka ga da halin lokaci, to irin an da bacci an ɗan ɗauki lokacin dare ɗan wannan, to aka ɗan kusanci iyali a lokacin ko da ko lokaci ba Allah ba mutum da ba lokaci da aka ware.
Na'am.
Ba lokaci illa dai shawara ce, ba lokaci ya zama dai wanda zai zama za a yi as-salatu zama cewa lokacin kamar ibada ake ko an zama da ɗan lazimi da ko sai ta da sallah.
Na'am.
In ya so idan janaba ta samu a yi ƙoƙari a kaure ta a daren. Ba a san irin alkhairin da zo mutum ba, kuma kasancewa janaba ta da matsala idan ba a wannan ɗinta ba. In ba a samu ruwan ba to a yi alwalan nan mai ɗaiɗai a zo a kwanta ta cikin tsari ita ma a jiki.
Na'am.
Da haka sai a kiyaye lokacin ka a ce sai kuma dab da asalatu, don wani lokacin wani wato lamarin abun shiga zuciya shi ɗan wani sai an kusan asalatin ma sai ce ɗauki wani shi buƙatunsa, musamman namiji mai iko. Irin wannan babu daɗi, ba shi ba dokar ka bace ko ba dokar ta bace, dokar Allah ce.
Na'am.
Sai a kiyaye, kuma duk wanda ya kiyaye dokar Allah shine yake samun kyakkyawan rayuwa mai kyau. Wallahi duk sanda Allah ka kiyaye dokokin Allah, ku auna da kyau gani. Wallahi mutum bai taɓa Allah yana samun wasu irin rayuwa mai kyau. Abinda wani ke gani ya fi ƙarfin sa, shi mai sauƙi ne a gurinsa.
Na'am.
Abinda za a ga wani ya ƙuntata shi, wani ya ƙuntata shi ba ta da ƙuntata. Ko Allah ya bai baka ciwo ba, ya baka da ƙuncin damuwa da raina abin da ya baka da fargaba, ya isa maka musiba. Kuma wala duk yana tare da mai saɓa wa Allah wa'annan abubuwa.
Na'am.
Da haka ya kamata su ɗauki wa'annan matakan kiyayewa.
Na'am.
Gidanka zai tsafta, matarka za ta taso da tsafta. Da mazaje sun san kafuwa akan dokar Allah inda yake gyara gidansu da iyalinsu da zuri'arsu, wallahi wallahi da ba su yadda matarsu ɗaya ta gansu na abu da kuskure ba. Saboda in kun kula shi fa ne rufe gidan, idan rufi ya ƙarfi ya kyau, ya za a yi ruwa ya zo ya ɓata shimfiɗu? Ita mace shimfiɗa ce. Da haka idan rufin gida ya yi kyau ya zama ya aminta, shine idan aka samu namiji mai aminci, ƙwaƙƙwaran namiji wanda ya san Allah, mai bin dokokin Allah, mai kiyaye, gidan zai zama dukkaninsa shi za a yi koyi da shi.
Na'am.
Shi sa sau da yawa muke afuwan muke fin baiwa Mazaje ƙarfi.
Na'am.
Mace duk iliminta na rauna ce akan namiji, duk iliminta. Saboda me? Shi ɗin nan dai idan yana da wasu ɗabi'u munana, babu ya janye hankalinta tun ma ba ta san shi ba, sai ga an samu matsaloli da yawa. Sa muke bawa kullum in kaga gida tsaye da sallah ta tsayu, wallahi mai gidan ya kiyaye haƙƙin Allah da za gani, sai Allah ya tsatson sa yayi kyau. Idan gida kaga yana zama ana gaskiya da amana, mai gidan ne yake da gaskiya da amana. Sai dai wa iyazu billah in ya rashin sa'a ya samu bara gurbin mace, to ba wai ita kanta ba wannan, hatta aure in ya karo ta lalata ba, hatta ayan sai ta lalata mai. Sai ta farkon aure ku ne yan mace mai tsoron Allah, mai gaskiya, tsatso mai kyau, to gidanku zai yi albarka. Amma in aka fara jefa ta son zuciya, bara gurbi, wallahi da wuya gida yayi kyau. So ita ma an kamo mina ta ga wacce take shiga ta ake so, ga shaki ya shiga ran wanda yake shaki, dan bayan ce mutumin kirki ba, mutumin banza yana ta shiga da so da haka idan ya riga ta zo ta ɗauka, ita kuma sai ce to ni ma gashi nan, ni ne nake bin Allah ba gani ba ne hanyar, sai ga kaga an yi asara da yawa, an kata a gyare, an ɓata ta, ana kuma an ɓata gidan.
Na'am.
To wannan ɓangaren kenan na kamar wannan.
Na'am, to kamar ɓangaren lokaci, akwai lokacin da ya kamata a ce ma'aurata sun kasance wato sun nisanci juna, musamman a watan azumi.
Afuwa.
Waɗanne lokuta ne ya kamata a ce wato sun ƙaurace wa ci, sha da kuma mu'amala ta auratayya?
To a yanzu kun ga muna da kaman wajen 5 ɗan wasu 'yan mintoci, ba za mu kai su da yawa ba.
Na'am.
Kamata yi kamar inda sunna ta koya, duk inda za a ce saura kwata, minti 15 a ce za a yi asalatu, to kamata yi komai an ɗauke shi daga lokacin, a janye shi.
Na'am.
Afuwa, kun san bayan kusanta iyali akwai ruwa da yake dawowa. Wani sai ya ɗauki minti 20 ma yana wannan ɗinsu, musamman irin sababbin auren da shauransu, saboda kasancewa abin da zai ɗauke shi ɗin bai buɗe sosai ba, ƙarama ce. To don haka wannan da wasu na kawai ƙarawa abin da suke na jikinsu a yafuwa, dole ne kusan likitan mata shi ne zo dole mu fasa wannan bayanin. Akwai inda in ka kusanci iyalin ka, yaran sai ruwan yana dawowa sauransu, to wata ga har a je bayan an yi asalatu, wannan tambayar mata yara su daɗin ta sosai, ta ce an sun yi asalatu ruwan yana kuma dawowa. To wannan ba komai ba ne, kasancewar budurwa ce kuma yarinya ce bata gama samun gun mahaifarta ko don karɓa ba ya buɗe sosai, da haka in yake shiga yake dawowa. Sai in an samu ciwo a jikinta, shi ma akwai da girma ana samun ciwon da yake tsaya basir da makamancin sanyi na yin irin wani yi blocking din can gurin ya toshe sai dinga juyewa. Amma akasari na farkon aure ba komai ba ne, rashin samun gun bai gama buɗewa da karɓa sosai ba ne. Saboda haka wani ya dawo musu irin wannan ko bayan wanka, to ba wanka ake sakiya ba, sai ka kama ruwa sai ka zo ki sallah. Da haka an ba da minti 15 ko 20 a tsakani, to komai zai zama cewa yayi daidai, sai a samu wanke jiki, sai a samu yin wanka, babu wani abu a ciki.
Na'am.
Amma in an ga ya da bayan wanka, ba wanka ake sakiya ba, yawwa ana sake alwala ne.
Na'am.
Da haka sai wanda lokutan shi daga ya dace su ɗauka.
Na'am. To masu kallo, da fatan kun ilmantu da waɗannan shawarwari da malama ta bayyana, da kuma wato musamman ga ma'aurata yadda za su kasance a lokacin azumin Ramadan wajen mu'amalarsu. Malama, Allah ya saka da alkhairi, sai ki sallama ga masu kallon mu zuwa shiri na gaba kuma.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wa alaiki salamu wa rahmatullah. Malama Fatima Nabulsi Baƙo mai faru, wato malama ta sallah kenan, wadda ta muka tattauna da ita a cikin wannan shiri na musamman na ma'aurata a Ramadan. A madadin waɗanda suka sada mu da ku, Muhammad Tudun Fulani da Hauwa Shehu Adam, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa ma kasance a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.